Kishi da mummunar aƙida tana nema ta saka ka zama maloho ta ƙarfi da yaji, to wallahi ka kiyaye.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wa kake nema?
Wannan wace irin tambaya ce? Da shi kenan ke nake nema.
Ba Gimbiya bace, Sa'adatu ce. Waye da ke? Wuce inda zaki je.
Idan kuɗin mota ne baki da shi, ki zo mu tafi, zan biya miki.
Ni ka san ma me ke burge ni? Yanda maman Salman take zuwa cikin dare ta ɗauki ɗan nan.
Yanzu ne na tabbatar cewa akwai taɓin hankali a tattare da Sallau.
Ƙarya yake muku, ni ba ɗan uwansa bane, munafiki.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wai kwafran, har yanzu babu wanda ya zo akan maganar wancan ɗan garuwan ne?
Wallahi Allah bai, har yanzu babu wanda ya zo. Ko da yake na ga alama mutumin nan inda shekara bai da kowa a garin nan, haka za mu gaji da ajiyar sa, matsiyaci ne bai da kowa.
Ai ba za mu ci gaba da ajiye shi a nan ba. Tattara shi za mu tura su gaba.
Wai wannan
Ka gane abin da za a yi, ka je ka cike mu IFR. Da shi da wannan takaddarin da aka kawo jiya, mu tura su can mu samu mu huta.
Wannan gaskiya.
Wallahi tallahi yallaɓai, ba an ɗauki agwagwar ba. Ni ma mali ne ba na ajiya.
Kai, idan baka rufe min baki ba sai na yi maka raga-raga, na sassaɓa maka manne a nan gurin, ka ci ko?
Oga, wannan fa bai fi sati 3 da fitowa daga can ba. Shi ma agwagwar wani ya dafe, shi nasa nasibin a nan yake na dafe-dafen kayan mutane.
Da kyau, je ka cike mun.
Okay sir.
Mu zo mu tura su gaba gaba ɗaya.
Okay sir.
Ko kuma ka gaba ni.
Okay sir.
Je ka ka fito min da wancan nasar.
Okay sir.
Je ka fito min da shi. Wato kai baka ɗauki agwagwa ba. Sai gashi kuma dumu-dumu an kama ka da don kwaleliyar agwagwa a hannunka.
Yallaɓai, da aka saurare da na faɗa ma yacce abin ya faru.
Kar ka ɓata kanka lokaci, ka ɓata yawun bakinka. Ka bari idan ka je can sai ka gaya wa alƙali. Sai kuma ƙara maka mai.
Ba kaddara ba.
Baba ɗan sanda, ina kwana?
Wane ne baban naka? Tun wuri ka je ka nemi babanka, ka ji ko? Mun gaji da ajiyar ka a nan gurin, kullum kana cinye mana abinci. Kotu za mu tura ka. Idan ya so su kuma daga can su tura ka gidan maza. Ka ji me na gaya maka?
Amma yallaɓai, wannan ai zalunci ne yallaɓai. Saboda girman Allah, don ban da mabakin zalunci irin wannan. Saboda Allah a ɗauke ni, me na yi? Daga sai da ruwa, ya ci da kai ni kotu. Wannan ai zalunci ne. Ya ci da kai ni gidan maza.
Kai!
Amma yallaɓai.
Su waya zalimin?
Gimbiya, kika zo nan kika kwanta, biki shirya kin tafi gidan aikin naki ba.
Sa'adatu, abubuwan gidan nan ne sun yi yawa. Daga wannan sai wancan, don haka na haƙura kawai da aikin.
Ban gane kin haƙura ba, na zaci mun gama maganan nan.
Mun gama, amma an ma haƙura da aikin gabaki ɗaya.
Da wannan aikin muke samu muke rufa kanmu asiri. Don Allah ki ƙara haƙuri, kamar yadda muka yi magana kwanaki.
Na sani Sa'adatu, amma duk da haka na haƙura da aikin nan, ba zan iya ba.
Ba zai yiwu ba Gimbiya. Ya kike so rayuwar mu ta kasance? Waye zai tallafa mana? Wannan aikin fa da shi muka dogara. Kina so mu koma mu ci gaba da rayuwa cikin kunci?
Ina gani fa lokaci da za mu fara tunanin komawa mu mahaifanmu. Tunda an ce an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A'a, ni ina ganin bai kamata mu saurin komawa ba. Har sai mun tabbatar da danginmu sun koma. Sannan komai yayi daidai. Tunda an ce har yanzu ana kai har-haren sa kanoki.
Ba dai mu ka duba ka ga zalimai ba, mu za ka duba ga haka? Bacin duk garin nan cewa mun sani babu dilan wiwi kamar ka, shahararre, buhu baya kwana a hannunka ya kare, amma ka dube mu ka gaya mana cewa mu ne azzalumai. Yau ɗin nan za ka ga zalunci ganin idanka.
Haba yallaɓai, wallahi sabata baki ce, na rantse da Allah sabata baki ce. Wallahi kai ma ka san ya zan yi in ce hukuma azzalima, ko mai aka yi min ma ai daidai ne.
Kai, rufe min wannan bakin naka. Idan ka ƙara cewa a nan gurin ko jikinka sai ya sake gaya maka.
To yallaɓai.
Ko kuma na sa wannan kulkin na toshe wannan bakin naka da shi.
Are, ai shiru yallaɓai.
Corporal.
Yes sir.
Me da shi ciki.
Aba, yallaɓai, yallaɓai, na Allah na Allah ka yi haƙuri ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka yallaɓai. Wallahi yallaɓai, na lalle ba ni kowa a garin nan wallahi tallahi. Wallahi mure na ba ta nan, wallahi da tana nan, da ta zo ta kawo muku cin hanci kun sake ni dan Allah yallaɓai.
Wa za ka ba cin hancin?
Wallahi ku za a bayan labai, wallahi tallahi. Kai kuma da yake kai ƙaramin ɗan sanda ne, ya ɗan yafa ma wani abu a ciki da abin da aka baka kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi yallaɓai.
Wannan gaya mugun ɗan renin hankali ne. Sai mun sake rumama shi kafin mu miƙa shi kotu, saboda na ga har yanzu bai laushi ba, sai ya ci badar-badar yanzu a hannunmu sannan mu miƙa shi. Kai, mu za ka ce za ka ba cin hanci?
Na ga alama haka, kaga. Ɗauke shiga da shi ciki.
Yallaɓai, musulmi ne.
Yau a lilo za mu ɗora shi.
Yau sai ka ji badar-badar a hannunmu.
Lilo ma na aljanu za mu ɗora shi.
Yallaɓai.
Ina ruwan ka?
Dan Allah dan Annabi yallaɓai ka ce ya kale. Wayo yallaɓai, wayo, wayo gunguru na wayo yallaɓai.
Sa'adatu, ina kike shirin zuwa? Wanda na ka ƙarshen wannan matsalan. Tunda ke kin yanke hukuncin ba za ki je gidan aiki ba, ni zan je a matsayinki.
Sa'adatu, matan nan ba ta son aiki da ni. Sharaɗin da ta ɗora min mai wahala ne. Abin da wuya wallahi.
Da mu zauna haka cikin rashin tabbas, gwamma in maye gurbinki. Duk wahala babu komai zan jure.
To shikenan, zan kuma miƙo min hijabi na.
To.
Ai tallahi yarinyar ta fita daga rai. A duba ta ga duk wanki da wanke sun cika gidan nan kamar ba 'yar aiki.
Ai haƙuri ya kamata ki. Ba mamaki akwai abin da ya hana ta zuwa.
Ba wani abin da ya hana ta zuwa, da gangan ta ki zuwa. Ni ko wallahi yarinyar nan ta fita daga raina. Yaushe za a ce kana da mai aiki kuma ta kasa zuwa ta maka aiki?
To, irin wannan lamari dai ni ina haƙuri ya kamata da ki. Komai a hankali ake bin sa. Kuma komai bin sa ake a bincika har a gane dalilin da ya sa hakan ta faru. Kuma da kin sa Bintu ta zo ta yi koda wanke-wanke ne ma, ai da yanzu kin ga kusan an ce ba a makara ba haka ko?
Ya ilahi, wai da mai Bintu za ta ji ne? Da zuwa makaranta ko kuma da aikin gida?
Ina zuwa, da sai ki buga mata waya ki ji dalilin rashin zuwan ta aiki.
Ni ba ita nake buga waya ba. Hajiya Sa'a nake buga domin ta samu wata 'yar aikin.
To ita me yasa ba za ki buga mata wayar ba?
Ba ta da waya ai.
Kai. Amma wannan yarinya tana cikin tsananin talauci, ba ta da waya, yar wayar ma karama wadda za ta riƙe a ce ba ta da ita.
Ba ta da ita.
Kai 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 kai. To ai irin waɗannan su ya kamata a riƙa taimakawa. Duk lokacin da aka ce mutum bai da ƙarfi sai a janyo shi a jika a riƙa taimaka masa. Wannan ai su ne abin a tausayawa.
Kaga, mu je ka sauke ni, na ma kusa makara, mu tafi kawai.
Salamu alaikum.
Assalamu.
Na kwana.
Ina kajiya.
Na kwana.
To kin ga tunda ma gashi nan ta zo, wannan maganar kawai a bata tunda gashi nan ta riga ta zo.
Ba me hana ki zuwa.
Wato karatun ne ba za ka ɗaga murya ka yi ba. Ina waje ba na jin amon muryarka. Ko?
Malam, dama yunwa nake ji tun jiya da Harisu ya barato abinci ba na ci, ban ƙara cin abinci ba.
Gidanku kai da abincin. Gidanku kai da abincin. Ja'iri. An kawo ka karatun allo. Wato shine kake so ka kangare ko? Ko? Miƙe, zauna.
Don Allah ka haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Zauna da duwawunka. Ni ɗin nan na zauna da kangararrun gardawa, billahi lazi, wanda suka fika na yi maganin su. Balle kai ɗin nan ɗan Tamilo, kai ɗin nan ɗan Tamilo Laminu, kai ɗan Tamilo ɗin nan nawa kake? Ni ka zauna. Dawo. Dawo. Matso da duwawunka. Ba a yi mun wasa. Amanar ku aka kawo mun 60 ɗin nan. Cas sai kun same ta, billahi lazi. Izu ɗaya in babu, izu ɗaya in babu a 60 ɗin nan, wallahi ba inda za ku. Izu ɗaya in babu. Ina gaya maka, ina gaya maka, ka mai da hankalinka.
Kule na hau can sama na makale kuma na saki sauti sun shagale. Wallahi tallahi kin yi bala'i, gaban ki da bayan ki sun cika sun batse. Kai na gaya maka, kai ba ka ji, ka daina zuwa da budurwa rafi in ta make a taɓo shi kenan, ɗauki jinjiri maka a taɓo ka kuwa ta tsoro. Come on. Ni shaga wallahi sai mi tarwa billahi, na ce ko da kiɗa tallahi ko ma babu kiɗa billahi, ga 'yan mata tallahi, na ce a rausaya tallahi, filin daga wallahi, ainan muka zo tallahi, na ce inda wuka tallahi, malam aje billahi, inda kokara tallahi, malam aje billahi, in ma da gariyo tallahi.
Shaga, yayi, amma ina ganin ba za mu sake daga farko ba kuwa.
Me ka ce?
Ka gane, ya kamata a ce mun sake wani abun gaba ɗayansa daga farko saboda zai ɗan fi ba da wani.
Kai, wannan kiɗan yayi. Ko a Amerika sai haka.
A da na son ɗan tsefe ma sarewan ne, kai ka sani ai eh.
Tsefewa a ƙwaƙwalwa take, ka tsefe min kiɗa.
A'a. To shikenan, yanzu bari mu ga yadda za a yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A Nasir.
Abi. Ya ne?
To. Kai shi kenan, sai ta ji a gari ka zo, ka zo, ashe dai ko ni ban ganka ba.
To ai kuɗin ne yanzu ba kwa neman mutane ai shi yasa.
Ka sa abu ne, to ai sai a hankali, kuma ga abubuwa sun zo sun yawa, ni yanzu kai na ji nake kan police station.
Gaskiya ne, yanzu ma ai da wurinka na nufa.
Okay.
Sai muka haɗu da Mustapha.
Eh.
Wannan tela na kusa da gidanku.
Okay.
Sai ce ka buɗe sabon studio, na ce to zan kwashe gaisuwa, shi yasa na leƙo.
Eh, gaskiya ne. To yanzu gashi muna aiki, wannan da kake gani babban mawaƙi ne, sunansa Shaga Money.
Oh,
Eh, yanzu haka aikin sa muke yi.
A to ya kamata in zauna an gani kenan, tunda ni ban taɓa ganin yadda ake
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Samu guri ka zauna. Shaga, shiga mu ƙarasa harkar nan. Sai mu tashi a inda muka tsaya kenan ko? Okay to. Yawa, bari ɗan gyara nan kaɗan. Bari ɗan gyara nan kaɗan ko? Ya dai?
Manta kawai.
Okay, to mu je ko?
Ga wannan. Ki je wurin masu sayar da magungunan ki basu. Idan suka baki magani za su miki bayanin yadda za ki dinga bayar kowace rana.
To, na gode. Tashi lafiya.
Allah ya sauke.
Ina nan kina ta fama.
Wallahi da ina ta fama.
Da Allah ki ba da ta Seth idan ya zo, ina tunanin ba mu samu haɗuwa da shi ba.
To shikenan, babu damuwa.
Ni kuwa na ga kaman akwai damuwa a tattare da ke. Tun da muka haɗu da ke, na ga ba walwala ba far'a tattare da ke.
Ashe kin fahimci halin da nake ciki.
Ai tun da muka haɗu na fuskanci ba inda na saba ganin ki ba.
Dama so ne a ce na tashi daga aiki na same ki a ofis ɗinki kafin ki wuce domin tattauna magana, sai kuma ga kin shigo. Wallahi wata 'yar aikin gida na ce take nema ta shiga min hanci da kudindini.
House girl kenan ba.
House girl.
Amma wallahi kin ban dariya. Aisha ma damuwa ba wata damuwa ba ce.
Ba haka ba ne, kin san fa in suka tashi wulakancin su nan fa sai fa ka ji fa a jikinka fa.
Abin da ake ma is not important.
Haka kike gani is not
A to dan Allah, house girl fa ake magana.
To house girl fa.
Wannan 'yan sandan banda zalunci, azzalimai kawai ku kama daga sai da ruwa ku shigo da ni cikin wannan akurkin naku ku ce ni wai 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 zauna a wai na yi laifi.
Ya kare na hankali mana. An faɗa ma aikin ɗan sanda hauka ne? Kawai ka ga harkar da ka buga a kawo gana.
Yanzu malam, duk rantsuwan nan da ne maka, duk rantsuwan da ne maka, amma ka baka yarda ba, ka yi buris ka ce wai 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 ƙarya nake yi. Ni ba ƙarya nake yi ba, ba abin da na musu.
Ta yaya za a yadda daga nan ka tsaron akuya ne?
Ni haba malam, ni na fi ƙarfin na satar akuya, ka ganin nan. Billahi lazi ni ba ɓarawa ban saci kayan kowa ba. Yawwa, ruwa nake sayarwa, he suka ce kawai wai ƙwaya, wai ƙwaya nake sayarwa a kan nan wurin.
Ta ka ce kai oga ne, a radin Allah an kashe kurkuku ba za ka fito kwana kusa ba.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim, na shiga uku. Haba, wallahi ni ba ban yi komai ba ba fa abin da ne. Yalla bai, yalla bai. Kwanan da fa na fita daga wata cakwakiyar, kuma yanzu saboda girman Allah in kuma faɗawa wata. Yawa, yalla bai.
Lafiya kake ɗirka mutane ihu haka? Samaka da kai.
Wallahi yalla bai, ni ban yi laifin komai ba. Dan Allah dan Annabi yalla bai, tunda ba a samu dan tanin ya zo ba. Dan Allah a ga Oga Olabode ya zo ya fita ni daga gurin nan, ya yi beli na. In ba same shi ba a samu madarsa tela, wallahi uwar ɗaki na ce.
Anya wannan kai baka taɓa ruwa kuwa? Anya baka taɓa kwalba kuwa? Wannan alamun naka na 'yan ruwa ne.
Ni da shawarar da zan baki, dole ki tashi ki ɗau mataki. Idan ba haka ba 'yar aikin nan za ta raba Bintu da Ibrahim.
To ni in banda abin Ibrahim ma me ya gani a jikin yarinyar nan da har yake take ɗauke hankalinsa? Ita ba sutura kirki ba.
Faran mace ya hango, ba fara ba ce, shi yasa ina ce mata. Kuma kin san mazan yanzu da nacin kafirin son faran mace. Kuma in dai maza ne kam, mace fara ko mai ya ci sai sun liƙe mata.
To ke yanzu a shawara ya yake ga zan bullo wa lamarin?
To ni dai shawarar da zan iya baki yanzu, tunda kina son ki haɗa su aure, to matakin da zaki ɗauka da ki raba shi bibiyan kowane a mace.
Gaskiya ne.
Amma hanzari ba gudu ba. Kin san ko in kika ce zaki sallame ta, an yi ba a yi ba. Ko ma menene gwara a yi a gaban idonki. Saboda ko kin sallame ta, loko loko, lungu lungu, duk inda take sai ya ja nemo ta.
Kuma haka ne fa.
Kin ga yanzu ya kamata a matso da nesa kusa. Abin nufi a nan, tun da ya gama makaranta, a yi ƙoƙari ko bai ne a yi masa. Kin ga da tsiya dai an tsayar da kuma manya sun shiga cikin lamarin. Kuma abin zai zo da sauƙi.
Shikenan, hakan za a yi, zan duba in gani.
To ke fa.
Na gode.
Saki fuskar nan da Allah na annabi.
To, dakta, na gode.
To ba matsala. Dama ki zo kin same ni a bakin aiki.
To shikenan.
Wallahi tallahi kin yi bala'i, gaban ki da bayan ki sun cika sun batse. Kai na gaya maka, kai ba ka ji, ka daina zuwa da budurwa rafi, in ta maki a tabo shi kenan, ɗauki jinjiri.
Ka gane? Na kira gama wannan waƙa, wallahi sai ta yi hitting. Ka gane? Yanzu abu ɗaya ne ya rage. Kawai mu sa lokaci a yi launching ɗin waƙar nan.
Abin da nake jira kenan iso, kuma ya zo. Za a yi haka.
Gaskiya ne, ko haka wani aboki?
Gaskiya ne. Waƙa ta mun daɗi sosai. Amma kuma abi, me zai hana ba za ku dinga yin waƙa akan wayar da kan matasa kan illolin shaye-shaye da kuma wanzar da zaman lafiya tsakanin mabambantan ƙabilu? Hakan yana da kyau sosai na ga alama.
Kar ka damu. Wannan ɗin ita ma akwai jan hankali a ciki sosai.
Tabbas hakan ya ƙara tuna min wani abun da nake ƙoƙarin shirin yi. Wato ina so na shirya wani campaign ne dama na waƙa game da su matasan, saboda yadda zan yi in samar da hanyoyin da za su canza rayuwarsu game da irin wannan shaye-shayen.
To kaga idan abu ya tashi sai a kira mu, sai mu zo mu dafa ai.
A tabbas.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To.
Malam ne.
Malam? To.
Salamu alaikum. Eh. To malam, ga nan zuwa. To.
Ka kwashe.
Ah, tsohon soja.
Bala?
Aje waya.
Kai ke tafi da rana haka?
Wallahi ko ne. A ai ka san yau Asabar ranar cin kasuwar Daɗin Kowa ce.
Ab, haka ne kuma.
Gaskiya ne.
Ya su Gogoji da Badaru nawa?
A suna nan lafiya wallahi.
To masha Allah.
Duk sun ce a gaida ku.
To masha Allah.
Wannan ma Badaru ne ba da sako. Ya ce a kawo wa mahaifiyar babar tasa Baraka. Eh.
Me a ciki?
Fura ce, fura da nono ce.
A'a. Masha Allah.
Eh.
Hakan yayi kyau.
Kwarai da gaske.
Wato daman fitowar da ka ga nayi.
Eh.
Daman ina so in je in dan samu wani abu ne.
To gaskiya.
Domin hantsi ya dubi ludayi.
Gaskiya, gaskiya.
Wallahi tallahi. To amma abin yayi kyau.
Eh.
Kai, Badar ya kyauta wallahi.
Wallahi Allah ma.
Amma kuma wai yaushe zai dawo ne Badaru?
Eh to, ka san Badar ya ji daɗin zaman garin ne. Shi yasa kuma yana jire min shago ne a can. Shi yasa.
Ka ce Badarun dai an ƙara hankali.
Badar ya yi hankali yayi.
To amma duk da haka gwara ya dawo saboda maganar makarantarsa.
Eh, gaskiya ne. To idan na koma na gaya masa.
To yawwa, to hakan yayi kyau.
Eh, gaskiya.
To hakan yayi kyau.
Wallahi kuwa.
Hakan yayi kyau.
To Malam Musa, ni zan koma.
A'a, ba za ka shiga ku ɗan gaisa ba?
A'a, idan na dawo ka gane, in na dawo na shiga mu gaisa ɗin. Amma yanzu saboda dillalai suna can suna jira na a bakin kasuwa na.
To madalla.
Shi yasa.
To madalla, idan ka koma ɗin ka ce ina gaida su Gogo.
To in Allah da za su zan gaya musu.
Yawwa.
To, na manta Malam Musa. Da na shiririta.
Ko dai maganar tafiya aikin hajji ne ta so?
Ba ita bace ba, ba ita bace ba ita ma. Wato ka san na sai gida a nan bakin kasuwar Daɗin Kowa nan.
To.
Eh, so nake yanzu in tattara nawa inawa gaba ɗaya sai na dawo nan.
Kai! Amma na yi farin ciki. Kai, na ji daɗi. Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
Kai, Allah ya ƙara arziki.
Wallahi amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, abin ne sai a hankali.
Kai, na ji daɗi wallahi.
Shikenan.
To.
Ni zan koma.
To Allah ya kiyaye.
To shikenan.
Allah ya kiyaye.
Yawa to masha Allah. Yawa sai an jima.
Wala ka san abubuwan ne sai a hankali. Wala ni kaina zaman gidan nan ya ishe ni haka. Eh mana, ka san ba rabon dogon yajin aikin nan da aka yi ba. Da yanzu mun kusa gama second semester ɗin.
Kai Nasiru.
Ina zuwa, zan kira ka minti 2. Na malam.
Akwai yaron nan Jazuli. Kimanin wata 3 kenan. Kuɗin abincinsa da na sabulu sun ƙare. Na yi ta kiran lambar mahaifinsa amma ba ta shiga. Kuma tun tsawon wannan lokacin babu wanda ya zo don ya ga halin da yake ciki. Don haka yanzu ka shirya ka je can rigar Bello don bin ba'asin me yake faruwa.
To malam.
Waye kira ka a waya kuma ka kashe?
A wani abokina ne. Zan kira shi anjima.
Babu damuwa. Yanzu sai ka shirya. Ga wannan sai kai kuɗin mota ko?
A'a ka bar shi. Ai da kuɗi a wajena. Kuma ina jin za su kai ni su dawo da ni.
To shikenan madalla. Yanzu sai ka hanzarta ka je ka dawo.
To.
Allah ya kiyaye.
Oga, ga RO ɗin nan daga wurin DCO. Sannan wannan yaron baran agwagwa na gama da kes, na tura shi kotu.
Sa hannu a nan ko?
Yanzu oga, duk gaba ɗaya dama ka san ina nan baka zo ka karɓe ni ba, aka ringa gana min azaba sai yanzu zaka zo.
Kai, wato kai na fuskanci har yanzu ba ka iya bakinka ba ko?
Daga yin magana sai cibi ya zama ƙari. Haba.
Wannan kes ɗin ma mun yi closing ɗin shi.
Okay.
Ina fatan ka gane.
Okay, sir.
Kai, abin da zan gaya maka. Kada ka kuskura wani dalili ya sa a sake kawo mana kai nan. Ba za ka kwashe da kyau ba, na gaya maka.
Haba yallaɓai. Yau ni me zai ƙara gane ni nan ma? Guri duk zarnin fitsari. Haba. Ai ni da ka ƙara ganin nan wallahi in ka gani a lahira kai na akai. Ba zan ƙara dawowa wurin nan ba.
Zo ka fice. Shikenan.
Oga, ina da magana da kai. Oga, ashe wai dama ƙwaya kake sayarwa?
Sai na tattoshe kan ƙarin wannan magana, mahaukacin banza, mahaukacin wofi kawai.
Kai dama iya wannan kan mallaka ne kai?
Eh, ita kenan. Na shanye kayan kenan ko kamo ni.
To riƙe. Allah ya kiyaye jika. Zo ka fice.
Gashi.
Ina fatan dai kin gama wanke kayan wankin nan duka.
Eh, na gama da su gaba ɗaya har wanke wanke.
To ɗauko min ruwan roba mai sanyi.
To.
Gimbiya. Gimbiya.
Na'am, anti.
Wani irin shirme ne wannan? Kin tashi kin kama kin cika mutane yaji a cikin abinci. Haka kina ina girki a gidan nan?
Dan Allah anti ki haƙuri. Wallahi ban san attarugun iya da zafi ba sai da in gama ɗanɗana in ji zafin shi.
Kin ga, bari in gaya miki. Wannan shirmen naki ba zan ɗauka ba. Idan za ki mai da hankali ki aikin ki a gidan ki mai, idan ba haka ba ko zan tattara in kore ki.
Ki haƙuri anti, wallahi kuskure ne. Amma in Allah da ba zan sake wannan kuskuren ba.
In ko ni ba zan iya cin wannan abincin naki mai yaji ba.
A'a, anti?
Na'am Ibrahim.
Ce kin da wuri kenan?
Wallahi na dawo.
Ai anti, wallahi ni ma yin wannan ci ta da ni gaba ɗaya ji nake kamar an kwashe min kayan ciki na.
To, ka je ka nemi abinci ka ci.
To.
Oga, wallahi cikin nan na da ka san an yi yasan tsohuwar rijiya. Fafur babu komai a cikinsa nake ji. Ko sai na ma gwari-gwari ne? Dan Allah ka sai min abinci, ciki na wallahi wata kafurar yunwa nake ji.
Idan Allah ka mun shiru, an ƙyasa ma din. Kai da ka ja mutane asara?
Yau na ja maka asara ko kai ka ja min? Ka saka ni da na san ƙwaya ce a cikin kuran nan, idan na ɗauka billahi lazi ɗan ƙwal uba nake.
Idan Allah ka rufe mutane baki, ka ji ko? Kaga idan baka mun shiru ba, sai na zubar da wa'annan ƙwarin naka masu da manjagara. Wawa kawai.
Yo ai ni da ka zuba min da wannan haƙwaran, gara in yi gum na shekara guda.
Baban Badaru, gaskiya furan nan tana da kyau, kaji kamshin da take kamar dakan hannu.
Ke da ya kamata ki mai da kai, eh? Ke dama furan nan, na faɗa miki cikin nan na babu komai a cikinsa.
Haba baban Badaru, to dan Allah me nake yi? Naga ƙoƙarin dama ma furan nan fa nake yi ko?
To dan Allah ki hanzarta. Au. Ai ko babu sukari ko?
Eh, gaskiya babu sukari, ya ƙare. Sai dai ka sha ta haka.
A jihun na kuma babu ko kwandala a ciki. Idan da ₦100 ki ara min sai a so sigan. Kin ga sai ka ɗora akan lissafin mu.
Ai kuwa ko fitika ba ni da ita a cikin gidan nan. 700 ta rage, kuma jiya haka ka karɓe su kaf, don haka sai dai ka haƙura ka sha furarka ba siga.
Yau kuma fura muka samu a gidan ne?
Wallahi fura ce, Badaru ne ya aiko mana da ita.
Ai ko furan mai kyau ce kamar dakan hannu.
Ni ma yanzu na gama faɗa, ai daga gani ma dakan hannun ce, kin ji sai ƙamshi take.
Yanzu furar nan sai za a shata haka kenan babu siga.
To baban Badar, ya za a yi ne? Ka haƙura tunda dai ba mu da kuɗi a gidan nan. Ka haƙura ka sha ta haka.
A'a, aiko ina da sigari, bara na je na kawo.
Ai fura babu siga an rage mata daɗinta. Kyanta a saka mata ƙanƙara a ciki.
Gashi. A yi amfani da shi, ni zan fita unguwa. Idan aka dama furen, idan ya so ni sai a je min tawa, in na dawo zan sha.
Ina za ki je?
Za ni gidan ya Aude, zan masa barkar haihuwar Salame.
Hakan ya yi kyau. Idan kin je ki faɗa masa in ne masa fatan Allah ya raya kafin mu haɗu da shi.
Dan Allah ne ma kya mata barka kafin Allah ya sa na shigo ganin jariri.
To, za ta je.
Sai kin dawo.
Yaya ki zuba sukarin mana?
Na zuba sukari? Gaskiya baban Badar, ni ba zan iya amfani da wannan sukarin ba. Kawai mace daga ji ana magana sai ta fito ta ce wai ga sukari, ba tambayar ta aka yi ba, ba komai ba. A ni gaskiya ba zan iya amfani da wannan sugan ba.
Kin ji irin halin ku da mata ko? Do Allah ba nan.
Kai yaro, kai yaro, kai yaro. Yana ka kwanta anan, ko baka da lafiya ne?
Wallahi yunwa nake ji, na yi bara na yi bara amma ban samu abinci ba.
To, na kwanan bara taka?
Ban taho da shi ba, malam bai san na gudo ba.
Ban gane malam bai san ka gudo ba. Ba kai ne yaron da kwanaki na ba abinci a gidan nan ba?
Ni ne. Ni ba na so na koma, don Allah malam ka taimaka min da kuɗin mota na koma garinmu.
Ikon Allah. Yanzu ka yaron baka canza wannan shawarar taka ta barin garinku ba? A ta tafiya garinku ba?
Ƙafar tana mini ciwo, ɗaure ni ma aka yi, a mari aka sa ni.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa Gimbiya.
Na?
Dama zaman jiran ki nake ai. Na san lokacin koma ki gida yayi.
Ai da na tafi tuntuni ma na tsaya dafa abinci taliya ne.
Okay. To dama ba wani abu ne in ina so na baki haƙuri ne akan abubuwan da suke faruwa da ke a gidan nan.
Wani abu kaga ya faru?
Na san irin halin da ke ciki a gidan nan. Musamman ma abin da ya faru ɗazu lokacin da mama take miki faɗa. To gaskiya shine nace kuma ga abubuwan da Bintu take miki, sai nace ya kamata na baki haƙuri akan abin da ke faruwa.
Wallahi babu komai. Ka san idan mutum ya laifi dole a yi masa faɗa ta yadda gaba zai gane.
Na san da haka, amma wasu abubuwan da Bintu take miki ai ba laifi kika mata ba.
Ka kake ganin haka, kuma komai suka yi ma ba su da laifi tunda ni 'yar aikin su ce.
To ni dai yanzu abin da nake so da ke, dan Allah ki ƙara haƙuri akan nada. Ita rayuwa ba ta yiwuwa sai da gwagwarmaya.
Haka ne, amma ni ai ban ƙullaci kowa ba, bana fushi da kowa.
Shikenan tunda kin ci haka ne. Yanzu bari na kai ki gida, kin ga yamma ta yi.
A'a, ka bar shi, bana son in saka ka wahala.
To wato kin yafe wa kowa, ni ne dai baki yafe min ba.
Wallahi ba haka bane, kawai dai bana son in saka wahala ne.
Ni gaskiya idan baki hau ba kawai na san ni kawai kina fushi da ni har yanzu.
Wallahi ba haka bane Aibi.
To na gane. Yanzu bari na bar mashin ɗina a nan. In ya so sai mu taka ƙafa na kaman kawo mashin da baki so ko?
Yawwa, ashe ka gane.
Salamu alaikum. Ashe kina nan a kwance.
Kin dawo?
Allah ya dawo da ni.
Ni ma na gaji ne in gaya miki, shine wai na ga inuwa ta sako na ɗan zo nake shingida.
Wallahi na kwaso rana, Baraka. Da na sani da na bari sai gari yayi sanyi sannan zan fita.
Ai fa ana zabga rana. Wannan zafin da ake kuma ba mamaki zuwa an jima ta ga ruwa ya sauka.
Ba mamaki. Yanzu ina furattawa dan kar ki so ki ji yunwan da na kwaso wallahi.
Tana nan akan roba, bari in je in ɗauko miki.
A'a, kin ga ba sai na wahal da ke ba, zan da kaina je in ɗauko.
Ai shi kenan.
Baraka.
Na'am.
Ina furar take ne?
Tana nan na ce miki akan roba.
To wannan dai da ke cikin kwano an shanye furar da take cikinta.
Kamar yaya babu fura?
Gashi nan ko kina gani?
Ashe akuta ka faɗa.
A'a.
Ga ruwan.
To, kin biya daga shiga kuma shikenan sai ki canza kaya, lalle al'amarin ki sai a hankali.
Ba fa ita bace.
Okay, eh, ba ita bace kam. A ba kanwata bace, yan biyun ta ce.
Ka riƙe maganar nan ashe.
A ba dole riƙe ba. Kin san wani abu, kuna bala'in kama da ita sosai wallahi.
Ko?
Sosai ma kuwa. Sa'adatu sa'ar mata.
Ta shaka da surutu nan nata ko?
A ba surutu take ba. Muna dai dan hira ne da ita, ko ba haka ba? Yawwa. Shikenan, ni zan koma yanzu, sai gobe idan kin shigo.
To shikenan, ka gaida gida. Ka gaida gida.
To shikenan.
Ke Baraka, ki ji da kyau. Ni ba ki saki rena min hankali a cikin gidan nan ba. Idan za ki fito min da fura, ki fito min da fura. Ke ba ki saki rena min hankali ba wallahi.
Ni fa wannan abin da mamaki. Da hannuna na zuba furan nan na ɗora ta akan murfin roba. Amma ya za a ce an duba wai babu fura, babu alamar ta?
To na sani ko wani munafurcin an kulla mu munafuka algunguma, to wallahi tallahi dama aikin saba, to wallahi tallahi baki isa ba, ki ji da kyau.
Yanzu idan na ɗau furan nan me za ta mun?
Oho, wannan kuma ke kika sani.
Hansatu, me zan yi da fura?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato shaitan din ya dawo kenan. Ku dai ba za ku taba zama lafiya lau ba tare da kun yi hayaniya ba.
To yanzu in ban da wulakanci da bakin ciki kenan ni furar ba za a bani na sha ba, idan na yi magana kuma sai a ce ni ce fitinanniya, kuma bayan sukari na fa na bayar.
Abin da zaki faɗa kenan. Dama shine dalilin da yasa kika ba da sukarinki.
A'a Baraka. Ina furar da kika zuba kika ajiye mata?
Wallahi tallahi baban Badara, a gaban ka fa na zuba furan nan. Na je na ajiye mata. Amma wai yanzu abin mamaki an shiga an duba babu fura, babu dalilinta.
A'a Baraka. Ba ki da gaskiya. Ki fito mata da furarta. Kin gani bana son tashin hankali.
Na rantse da Allah da Annabi ban ɗau fura ba. Baban Badar, yanzu kai ma abin da zaka faɗa kenan? Idan na ɗauki furan nan me zan yi da ita ne, me za ta yi min ne?
Kya ji da shi. Da yanzu ni na aikata sai a ce ni ce hatsabibiyar ba na so a zauna lafiya. Gashi nan ai gashi babu.
Ki je na barki da Allah.
Ke ma haka.
Wato dai na ga alama sai na tashi tsaye na hada da addu'a.
Gaskiya aibin nan yana da kirki, ga abin dariya gimbiya. Aibi kenan. Haka yake da barkwanci da ban dariya. Fara'arsa ce kawai take manta da ni abin da ake mun a gidansu. Ai na ga alama. Wayayen Bintu ne ko uwa ɗaya uba ɗaya? A'a, cousin ɗinta ne kawai. To ina iyayensa suke shi? Wallahi ban sani ba. Kin ji can ya tashi ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Barka dai.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya gida?
Alhamdulillah. Mala, ashe kana gida. Mun ji sa mun same ka a gida.
Kai ga kankararre ko? Marin da na saka maka shine ka kunce ka gudu. Lallai yau ɗin nan sai jikinka ya gaya maka.
A malam, ai haƙuri za a yi. Ka san lamarin yara sai a hankali. Dama abin da ya kani kenan wurinka.
Ja'iri, na san ba za ka tsere ba. Duk inda ka je sai ka dawo. Almajirai na ranka kaf ɗinsu na kafe su. Ba wanda ya isa i motsa.
To dama malam, akan halin da na ga yaron nan ne ya shiga kwanakin baya. Shine na zo in dan nemi alfarma a wurinka a dan sassauta yaron nan. Domin labarin da ya ba abin ya ɗaga min hankali. Dan kwanaki ma fa sai da na same shi na ga alama zai gudu.
Gudu? Laminu? Lallai abin naka ya shahara.
Wato dai ƙara ta ije kai maka kenan ko?
A'a malam, ba ƙarar ka ya kawo ba. Sam ba haka ba ne. Kawai dai ganin sa ne a ƙofar gida da na fito, shine na ga halin da yake ciki, na ga yana buƙatar wata kulawa ta musamman, shine na ɗan masa 'yan tambayoyi.
Sai ice maka me? Ice maka me?
Dama a wato halin da na gan shi a ciki ne, shine na ga yana buƙatar kulawa ta musamman. Shi sa na zo dan zo wajenka dan nemi alfarma kuma dan ba da shawara yadda ya kamata a kula da
Kai, dakata, Malam Habu kake kowa. Yanzu a makarantar ku ta boko, ni na isa in je in ce zan ba ku shawara a harkar ku ta boko?
To ai malam, in ka ga wani abun da yake ba daidai ba, ai sai ka
Dakata da Allah, Malam Habu, dakata. Malam Habu kake kowa, tashi ka tafi. Ka tashi ka bar mun ƙofar gida. In na ƙara ganin ka a nan, billahi da zan ma abin da baka taɓa tsammani ba. Ka tashi ka tafi. Kai ga kangararre ko? Kai ga kangararre. Ka ɗauka.
Malam, don Allah jama'a.
Ka ɗauka. Ba za mu haɗu ba ko?
Jama'a, ku taimaka mini, jama'a, ku taimaka mini, jama'a, ku taimaka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Haba Nasir, ka ɗauka mana.
Ina ganin kawai mu bar komai haka, Stephen, ya isa.
Nasir, tafiya kake ka bar ni, Nasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da zaran na zo gurinka sai ka mun shirme. Kan uba.
Yaushe rabon kyauta dillaliya da gidan nan?
Kar ka ce mun komai. Da mutunci na da daraja ta a garin nan. Amma 'yan mata su riƙa zuwa neman ka.
Na fi ka rashin mutunci. Wallahi na fi. Kai, ni za ka wa iskanci.
Ɗantani,